Ha! I am Mafa. Hello, ladies and gentlemen. I go by the name Umar Faruk Kabir Abdullahi, popularly known as Big Six. A yau zan ɗan yi tsokaci ne game da music industry a arewacin Najeriya, game da abubuwan da suke ta faruwa. Za ga Headies da ake ta bayarwa a Najeriya, za ga ana barin arewa a baya. Wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya. Ga cewa ya kamata a ce yau na fito na yi magana. A arewa mu muke da Morel, muke da Classiq, muke da DJ AB, muke da BOC, bari dai Ogan su. Wayannan fa yan gaba gaba ne wayanda na lissafo. Bayan su akwai zafafan artist again wanda ma suke tasowa. To me shin wani me yake faruwa? Kamar a 2025 ɗin nan an yi nominee na artist wanda za a ba su Headies Award a arewacin Najeriya, gabaki ɗaya babu wa'annan mutanen a ciki, ko mutum ɗaya a ciki ban gani ba. Shin wai me yake faruwa? Are we not talented? Akwai talent a arewa, amma me muna barin kanmu a baya. Man, we push up. Wallahi, wallahi, kana da talent ka koma gida, wallahi ba wanda zai san ka, wallahi ba wanda zai san ka. Duk da dai wayannan mutanen da na lissafo suna iya bakin ƙoƙarin su domin su gani su ga cewa sun kai arewa wani matsayi a fannin waƙa. Sakon guda ɗaya shine, wannan saƙon ya tafi straight to management wanda suke da ruwa da tsaki a wannan a waɗanda ake bayarwa. Ya kamata a ce tunda an ce wannan abin na Afirka ne, ya kamata a ce ana juyowa ana kallon arewa a cikin ayyukan da suke yi. Waye ya kamata a ce an sawo shi? Ko da ma ba a bashi ba, a ce yana ɗaya daga ciki. In ya je yau bai samu ba, ya je wata shekara zai samu. Sannan kuma ga masu tasowa, mu cire bakin ciki da hasada. Idan ɗan uwanka artist ya zo da abu, ka taya shi, ka pushing ɗin shi. Daga lokacin da kai pushing ɗinsa, daga lokacin da shi ya tafi, kai ma ka samu wuri. Na musamman an ce sai wani ya matsa wani yake samun wuri. So wannan shine ɗan takaitaccen saƙon da na ce bara in tura. Assalamu alaikum.